الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 49 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, Allah madaukake masa rahma. Za mu ci gaba insha Allah a ƙarshen alfaslul khamis, a tsakanin shafi na 69 zuwa shafi na 79. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku akan maganar hikiman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad ya ba mu misalai game da fasahar manzon Allah. Ya ba mu misalai, mun karanta misalai guda 16. Misali na 17 shine ya ce wa ƙauluhu, da kuma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahbib habibaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahbib habibaka haunan ma. An yi kuskure aka sanya maha'un kasra. Ahbib habibaka haunan ma, ka so masoyinka. Idan aka ce haunan ana nufin ƙalilan, kaɗan kaɗan. Ka so masoyinka kaɗan kaɗan shine haunan. Kalma ta ma da ta zo, lafzu ma littaqlili, da larabci inda aka kawo kalma a irin wannan tsari to yana gwada ana nuna abin kaɗan sosai. Wato idan za ka so mutum ka so shi kaɗan, kar ka tsananta. Sai manzon Allah ya ce asa an yakuna baghidaka yawman ma, tana yiwa ya zama makiyinka a wata rana. Ka ganin hikimar da ta sa aka ce in za ka so mutum ka so shi kaɗan kaɗan. To bai kawo ƙarshen hadisin ba, amma akwai ƙarshen sa wanda yake cewa wa abghidu baghidaka haunan ma, kuma ka ƙi maƙiyinka kaɗan, asa an yakuna habibaka yawman ma, tana yiwuwa ya zama masoyinka a wata rana. To kaga anan wannan magana ce mai cike da hikima ba shakka. Wato Annabi yana karantar da mu karka tsananta soyayya kuma karka tsananta ƙiyayya. Me dalili? Saboda shi ɗan adam an san jiya an san yau ɗin shi, amma ba a san goben shi ba. Duk inda ka kai ga son mutum baka san me zai faru da shi a gobe ba. Saboda ka yasa ka so shi sama sama, son ka ma'auninsa ya zamanto littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Idan ka gina soyayyarka akan wannan, to babu shakka ba za ka samu matsala ba. Amma muddin mutum bai gina soyayyarsa akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, to kafin ma ya bar duniya yakan iya yin nadama. Wannan hadisin ba shakka Ya samu riwayar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi ta riwayar Sayyiduna Ali bin Abi Talib da kuma Abu Huraira. Sannan yana Al-Mu'jam al-Awsat da kuma Al-Mu'jam al-Kabir ta riwayar Abdullah bin Umar da kuma Abdullah bin Amrin. To kaga kenan sahabban manzon Allah mutum huɗu suka ruwaito wannan hadisi, kuma hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Gayatul Maram, hadisin 272. Malamai, kamar yadda na gabatar da sharhi, haka ne suke tabbatarwa, tunda ma'anar hadisin ma a bayyana take. Manzon Allah ya ce idan za ka so mutum ka so shi sama sama, idan za ka ƙi mutum ka ƙi shi sama sama. Shine ma'anar haunan ma, ka so shi kaɗan ka ƙi shi kaɗan. Kuma annabi ya bayyana hikimar, ya ce don babu mamaki a wayi gari wannan da kake tsananta so ɗin ya wayi gari ashe maƙiyinka ne baka ma sani ba. Gashi ka riga ka nuna mai soyayya mai tsanani, to kaga za ka yi ta nadama. Abinda al-Imam Munawi ya faɗa kenan a sharhin hadisin, yana Faidul Qadir, juz'i na farko, shafin 176, ya ce rubbama in qalaba zalika bi tagayyuri zamani, babu mamaki soyayyar ta canza saboda juyawan zamani, wal ahwali, da kuma canjin halaye. Soyayya sai ta koma bugdan, ta zama kiyayya. Fala takunu qad asrafta fi hubbihi, kaga dama can baka tsananta wajen son mutumin ba, fa tandama alaihi, bare har kai nadama. Don idan ka tsananta soyayyar, daga baya sai ya tabbata makiyinka ne, to wannan soyayyar da kai masa a da sai ta zama nadama gare ka. Duk sa'ilin da ka tuna sai ka ji haushi. Idza abghadtu, da ya ce au hubban fala takunu qad asrafta fi bughdihi. Nan ma ta gefen kiyayya kar ka tsananta, don ba mamaki masoyinka ne baka ma sani ba. Idan daga baya ya bayyana gare ka cewa wannan mutumin masoyinka ne, fatastahyiya minhu, kaga zaka ji kunya. Idza ahbabta. Saboda haka yasa annabi yake cewa wannan magana ba shakka magana ce mai hikima ƙwarai. Don haka yasa Alqadi ya kawo ta cikin misalan fasahar manzon Allah. To sai kawo misali na 18 kuma, ya ce wa ƙauluhu, da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Shi zalunci duffai ne a ranar kiyama, ba duhu ɗaya ba, wato duhu mai yawa. Zalunci duhu ne a ranar kiyama. Kaga wannan magana ce mai hikima. Zalunci duhu ne a ranar kiyama, duk mai hankali ya gane. Kaga in kai zalunci a yau, to a kiyama fa za ka fuskanci duhu, baka da haske a ranar kiyama. Wannan ko da dai bai kawo isnadin hadisin da kuma sahabin da ya rawaito shi ba, hadisin ya zo ta riwayar Abdullahi bin Umar na ɗaya kenan. Sahabi na farko wanda riwayarsa ta fi yawa shine Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Ya zo da lafazin az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, kamar yadda ya kawo shi a nan. Shi zalunci duffai ne a ranar kiyama. Hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahih Bukhari, babu zulmu zulumatun, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, hadisin 2447. Yana Sahihu Muslim, babu tahrimi zulmi, hadisin 2578. To akwai riwaya da to kuma yana cewa iyyakum waz-zulma, ku kiyaye zalunci. Sai da annabi ya faɗi haka, ku kiyaye zalunci, domin zalunci dufai ne a ranar kiyama. To sai mutum na biyu wanda shine Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir bin Abdullahi shi ma hadisinsa yana Sahihu Muslim, yana babi ɗaya da hadisin Abdullahi bin Umar, kuma yana gaban wannan hadisin, shine hadisin 2578. Hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu zulma, ku kiyaye zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, saboda zalunci dufai ne a ranar kiyama. To sai mutum na uku shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Annabi ya ce iyyakum waz-zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, daidai da riwayar Abdullahi bin Umar. Shi ma hadisin sa ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 858, Yana Sahihu Targhib, hadisin 2603. Mutum na huɗu shine Abdullahi bin Amrin. Hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wa zulma, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah." Kaga sahabbai kamar mutum uku sun ruwaito hadisin da lafazi ɗaya. Shi ma Abdullahi bin Amrin hadisin sa ingantacce ne, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2604. To waɗannan sahabbai sun tabbatar Annabi ya faɗi wannan, saboda haka hadisin nan ingantacce ne babu shakka, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo shi. Kuma in ka dubi hadisin, magana ce mai hikima ƙwarai. Zalunci duhu ne, ga magana ce mai ɗauke da ma'ana mai faɗi. Duk mai hankali idan ana mar gargaɗi a ce ku kiyaye zalunci don kuwa duhu ne, sai Annabi ya shiru. Kuma abin da ya faru kenan, domin ba za ka taɓa samu inda Annabi ya fassara ba. Manzon Allah har bar duniya bai fassara magana shi ba, ba za ka taɓa samu ba. Gashi Annabi ya faɗa a wurare daban-daban, ku kiyaye zalunci don kuwa zalunci duhu ne. To sahabbai ba su tambaye shi ba, shi ma kuma bai bayani ba har Allah ya karɓi ransa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Me yasa manzon Allah bai bayani ba? Saboda ma'anar a fili take, magana ake da mai hankali, mai hankali ya gane. Ka kiyaye zalunci don kuwa zalunci duhu ne. Ai duk abin da aka danganta shi ga duhu, ka san babu alkhairi a tare da shi. Kamar misali, daga cikin waɗanda suka yi sharhin hadisin akwai al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Qurtubi, littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yana juz'i na 6, shafin 556. Ya ce zahiruhu, su malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara abin da Annabi yake nufi, amma da shi manzon Allah bai fassara ba. To malamai da suka yi la'akari da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke ganin zahirin maganar manzon Allah abin da take nunawa, inna zalima yu'aqab yawm al-qiyamah. Abinda Annabi yake cewa, duk wani azzalimi sai Allah ya hore shi a kiyama. Wannan ukubar da Allah zai mar, ukubar da Allah zai wa azzalimi a ranar tashin kiyama, yakunu fi zulumatin mutawaliya. Ukubar za ta zama ne a cikin duhu, duhun mai bin bayan juna. Wato shi azzalimi a ranar kiyama ba shi da haske, a cikin duhu yake samun azabarsa. Wannan shine zahirin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Kuma in ka dubi littafin sharhi da aka yi sahihu Muslim, kamar Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 16, shafin 370, nan ma haka zaka gani. To sai Ibn al-Mulaqqin, mai littafin At-Tawdih sharhin Sahih Bukhari, da yake fassara hadisin Abdullah bin Umar, wanda ita ce riwaya da take Sahih Bukhari, ya ce hadhihi zulumat, waɗannan dufai ɗin, don Annabi bai ce duhu ɗaya ba, zulumatun, kaga dufai, duhu mai yawa. To waɗannan dufai ɗin, la na'arifu kaifa hiya, babu wanda ya san yadda suke, babu wanda zai fassara maka ga yadda waɗannan dufai na kiyama suke, saboda al'amarin kiyama al'amari ne na gaibu. Matukar Allah bai bayyana ba, matuƙar manzon Allah bai bayyana ba, babu yadda za a yi ɗan adam ya sani. Sai dai wajibi ne ka gaskanta duk abin da Allah ya faɗa da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma malamai sai suka da yake suna kwatanta maganar Annabi da ayar Alkur'ani. To ga abin da Annabi ya faɗa, zalunci dufai ne. Sai ce in kanat min amal qalbi aw hiya zulumatun alal basari. Dama ɗayan biyu ne, ko a ce duhu na makantar zuciya ko kuma a ce duhu na makantar ido. Sai ya ce wallazi yadullu alaihi alquran, da aka dubi Alqur'ani sai aka gane annaha zulumatun alal basari, duhun da Annabi yake faɗa ba duhun zuciya ba ne, duhu ne na ido, hatta la yahtadiya sabilan. Saboda haka azzalimi a lahira bai gane tafarkin tsira, yana cikin duhu. Kaga wanda aka ce yana cikin duhu ba zai gane hanyar da zai tsira ba, duk hanyar da ya ɗauka sai ya ɗauki ta halaka. Kuma malamai suke la'akari da aya ta 13 ta Suratul Hadid. Wannan ayar ita ce take fassara wannan hadisin na manzon Allah. Wace aya?
Allah madaukake ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu inzuruna naqtabis min nurikum. Ranar da munafikai maza da mata suke cewa masu imani, ku jira mu ɗan yi amfani da haskenku. Kaga ya gwada maka munafiki a lahira ba shi da haske, munafiki namiji da mace. Muminai suke tashi da haske, saboda haka suke cewa ku jira mu yi amfani da haskenku. Kila sai a ce irji'u wara'akum, ku koma baya, faltamisu nuran, sai ku nemo hasken. Shi wannan hasken ba a lahira ake samun shi ba, daga duniya ne. Tunda ba ku samar ma kanku daga duniya ba, ba za ku samu a nan ba. San faduriba bainahum bisuri, saboda haka sai Allah ya sanya wani kago a tsakanin muminai da munafikai. Lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Ya zamanto ta gabansa rahama ne, ta bayansa azabar Allah. Kaga ya gwada maka suna cikin duhu, bayan suna cikin duhu gabansu azaba ne. Mutum bai ganin inda zai je, saboda haka duk inda ya dosa kuma zai faɗa azabar Allah ne. Shine bayanin Ibn Mulaqqin da yake cewa ai abin da annabi yake nufi da zalunci duffai ne. Kaga duhun ba guda ɗaya ba ne, domin tun daga filin hisabi wannan shine abin da azzalimi zai samu har makomarsa a cikin jahannama. Allah ya tsare mu. Shine sai ya ce fadallat hadhihi al-ayatu, kaga wannan ayat ta nuna mana annahum hina mana'un Nura baqu fi zulmatin gashiyat li absarihim. Su da kansu a duniya suka hana haske ma idanunsu, saboda haka sai zama abin da za su taras kenan a lahira. Kama kanat absaruhum fi dunya alaiha gishawa. A nan duniya azzalimi ya da gangan ya rufe idonsa, saboda sai ka rufe idonka da gangan sannan za ka yi zalunci. Da azzalimi a nan duniya da gangan ya rufe idonsa ya yi zalunci, to saboda haka sai Allah ya mai sakayya a ranar tashin kiyama ya ba shi wannan duhu ɗin. To haka ma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda yana mujallar na 5 shafi na 121, ya ce in ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da ban tsoro, wanda yana nuna maka cewar in dai aka tashi a lahira to azzalimi bai da haske. Allah ka kare mu. Me ake nufi da haka? Sai Ibn Hajar ya ce saboda sabo biyu azzalimi yayi, sabo guda biyu yake tabbatar da zalunci, zunubi guda biyu, al-ma'siyatayn yashtamilu ala ma'siyatayn. Zalunci ya ɗauki sabo biyu. Na ɗaya, akhdhi malil ghairi bi ghairi haqqin, ka taɓa hakkin wani ba da izininsa ba, wannan shi ake ce ma zalunci. Abu ne ba naka ba ka taɓa kuma ba a maka izinin shi ba. To na biyu fa, mubarazatur rabbi bil mukhalafa. Duk azzalimi yana ce ma Allah, ka kalle ni, ba zan bi dokar ka ba. Wato kamar yana gaya ma Allah, zan saba maka ƙiri-ƙiri, ba wai a fakaice ba. Wal ma'asiyatu fihi ashaddu min ghairiha. Saboda haka yasa Ibnu Hajar ya ce babu wani zunubin da ya fi tsanani kamar zunubi na zalunci, ya fi tsanani. Me dalili? Saboda li'annahu yaqa'u galiban, la yaqa'u galiban illa bil da'if. Akasari idan aka ce an yi cuta, an yi zalunci, to za ka samu mara ƙarfi, mara gata, shi aka danne wa haƙƙi. Alladhi la yaqdiru ala al-intisar, wanda bai iya kare kansa. To kaga a nan zunubi ne mai girma, saboda yanda mutum ya cutar da wani, to Allah Tabaraka wa ta'ala kuma zai gwada mar nashi ƙarfin a ranar kiyama. Don haka malamai suke cewa laifin zalunci muninsa yana fin duk wani zunubi, musamman ta gefen mu'amala. Wanda ya zo cikin bayanin malamai da yawa kamar Ibn Taymiya a littafin Ar-Raddu ala al-Mantiqiyyin, ya ce wa zulm manhiyun anhu nahyan mutlaqan. Saboda haka yasa shi zalunci gaba ɗayansa an hana shi, ba shi tare da alkhairi daga duniya har lahira. Kuma abubuwa guda biyu ne malamai suke cewa in kana son ka samu garkuwa game da zalunci, to ka tsare abubuwa guda biyu. In ka tsare abubuwa guda biyu, to Allah zai raba ka da sharrin zalunci. Dawa'u zulmil ibadi al-kaffu an isnaini. Na ɗaya, Zulmul lisani, duk wanda ya tsara harshensa to zai tsira daga sharrin zalunci. Allah ka samu iya. Me dalili? Saboda za ka samu zaluncin da ake da harshe suna da yawa. Akwai at-takfir, kafirta wani ba sababi, akwai zagi, akwai algiba, gulma, akwai annamimanci, akwai as-sukhriya wanda shine zolaya, akwai alqazaf, kai ma wani kage, kai ma wani ƙarya, akwai shahadatu zuri, shaidar ƙarya. Wato akwai zunubai mafi yawa waɗanda suke kai mutum wuta za ka samu kan harshe, wanda shine abin da manzon Allah yake gaya wa Mu'azu, ya ce to me ke sa a kikkifa mutane a wuta in ba dalilin abin da harsunan su suka samar musu ba? Kaga ya gwada maka harshe na da haɗari. Idan mutum ya tsara harshensa, idan Allah ya sa ka iya tsara harshenka, to ka yanke kashi 50 na sharrin zalunci a rayuwarka. Kama abu ne mai wuyan gaske, sai wanda Allah ya taimake shi. Allah ka samu dace. Don haka malamai sun tabbatar da wannan, in mutum yana son ya tsira a lahira game da sharrin zalunci, to ya iya auna harshensa. Abinda za ka faɗa ka auna. Idan har kana aunawa to an gama. Saboda idan ka yi gulmar mutum, kaga ka cuce shi. Haka annamimanci, haka in ka zo layi mutum, ko a ce ka zagi mutum, kaga duk wannan da harshe, ko ka faɗi magana ta ƙarya a kansa, duk waɗannan da harshe ake yi, kuma dukkansu zalunci. To sai na biyu, ka iya tsara hannunka. In ka tsara harshe, ka tsara hannu, to za ka tashi a lahira baka cikin azalumai da izinin Allah. Saboda shi hannu wanda shi ne da shi mutum yake ake samun zulmul ibadi bil fi'li, da hannu ake kisa, da hannu ake duka, da hannu ake sata, da hannu ake cin riba, da hannu ake zina, ake liwaɗi, wata jassus, leƙen asiri, cin dukiyar mutane a hanyar ƙarya, duk da hannu ake. Ko mutumin da aka ɗora shi kan dukiyar wani akan amana, da hannu yake cin amana. So za ka dubi mu'amala dama tsakanin biyu ne, ko dai harshe ko hannu. Shine malamai suka ce idan ka tsare su an gama. Kuma da yake manzon Allah mai hikima ne, annabi mai basira ne, annabi sallallahu alaihi wasallam mai fasaha ne, kamar yadda alqadi Iyad yake ba mu misali, a hadisi biyu kacal manzon Allah ya magana akai. Hadisai guda biyu kadai annabi ya gaya mana maganin zalunci: tsara harshe, tsara hannu, an gama. Na ɗaya, hadisin Abdullahi bin Amr, wani yake ya tambayi annabi, ya Rasulallah, waye cikin musulmai addininsa ya fi? Sai manzon Allah ya ce al-muslim, ai musulmi, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Waye musulmi? Sai manzon Allah ya ce ai musulmi shine wanda musulmai sun tsira daga harshensa da hannunsa. Shikenan. Kaga idan har aka tsira daga haɗarin harshenka da kuma haɗarin hannunka, to ka tabbata musulmi a duniya kuma ka tabbata musulmi a lahira. Don da yawa za ka samu mutum ya ce shi musulmi ne amma ɓarawo ne, shi musulmi ne amma ɗan fashi ne, shi musulmi ne amma yana kashe mutane. Ta wani irin musulunci? Manzon Allah ya ce ai musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta. Wannan magana ce mai cike da fasaha. Al-muslim man salima, man salima al-muslimuna. Kaga sai abin ya dace da kalmar al-muslim. Musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Kaga shikenan manzon Allah ya gama. A hadisi guda, shine hadisin Abdullahi bin Amr, a hadisi ɗaya annabi ya tabbatar mana garkuwa game da zalunci. Idan mutum yana so ya tsira a kiyama, ba za a sa shi a cikin sahun azzalumai ba, to wallahi ya riƙe wannan hadisin na Abdullahi bin Amr. Ka tsare harshe, ka tsare hannu, an gama. Kuma hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi akai. Sunan babin kenan, babul muslim man salima al-muslimuna min lisanihi. Kuma hadisin yana Sahih Muslim, babu bayan tafdilul Islam. To akwai riwaya ta Abu Huraira. Wannan riwaya ta Abu Huraira ita ce take bayyana mataki na biyu. Ka ba za a ce maka musulmi ba, dan a wannan hadisi na Abdullah bin Amrin yana nuna mana ko ka kira ka musulmi, a wurin Allah ba musulmi ba ne sai ka cika waɗannan. Idan Musulmai sun tsira daga harshenka da hannunka, to an gama. To kaga wannan mataki ne na farko na zama musulmi. To sai mataki na biyu na zama mumini. Sai manzon Allah ya faɗa, shi kuma ya zo a hadisin Abu Huraira, al-mu'min man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Mumini shine wanda mutane sun aminta. Kaga nan ma magana ce mai fasaha. Al-mu'min, mumini, sai annabi ya ce man aminahu an-nasu. Kaga ya amfani da kalmar al-mu'min. Idan muminai sun aminta da kai, idan mutane sun aminta da kai, ba za ka zub da jininsu ba, ba za ka taɓa dukiyarsu ba, to ka kai darajar mumini. Kaga darajar musulmi sai jama'a sun tsira daga harshe da hannu. Wannan shine matakin farko. In ka samu wannan siffa, to kai musulmi ne a ranar tashin kiyama. Muna maganar tabbatar mutum musulmi a filin hisabi, ba a nan duniya ba, domin a nan duniya kowa yana ganin shi musulmi ne, amma a lahira ga abin da manzon Allah yake faɗa, musulmi shine wanda da aka tashi a lahira jama'a sun tsira daga harshensa da kuma hannunsa. To idan ana neman muminai a lahira fa, to sai a ce wanda mutane sun tsira, sun aminta, wani ba zai taɓa musu jini ba, ba zai taɓa musu dukiya ba, sun aminta, wato an yarda da kai ta yadda ba za a taɓa tsammanin za ka zubar da jinin mutane ba. Wato wannan yana nuna cewar idan mutane sun gamsu da halayenka, ba sa tsammanin za ka iya cutansu, ba su tsammanin za ka iya zubar da jini ko ka taɓa dukiyarsu, to in kana da irin wannan shaida, sai manzon Allah ya ce to ka wuce musulmi, ka kai martaba ta mumini. To kaga wannan yana nuna mu'amalar mu da mutane ita ke tabbatar da ingancin addinin mu a wurin Allah. Mu'amalar mu da mutane ita ke tabbatar da ingancin addinin mu a wurin Allah. Domin abin da annabi ya tabbatar mana kenan, da nan ake ganewa. To hadisin Abu Huraira shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2625. To sai mu je misali na 19. Ya ce wa ƙauluhu fi ba'd du'a'ihi, da kuma cewar annabi sallallahu alaihi wasallam a wata addu'arsa, wa wani sashi daga cikin addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato daga cikin addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wannan addu'ar. Wannan addu'ar ita ma tana ɗauke da fasaha, tana ɗauke da hikima a maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas ne, bai faɗa ba, amma Abdullahi bin Abbas shi ya ruwaito wannan hadisin. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika. Wannan addu'ar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ina roƙonka wata rahama daga wurinka, ina roƙonka wata rahama daga wajenka, tahdi biha qalbi, wanda zaka shiryar da zuciyata da ita, ka shiryar da zuciyata da wannan rahama ɗin, wa tajma'u biha amri, kuma ka haɗa al'amurana da ita. Wannan rahamar da nake roƙo da ita, dalilinta za ka shirye zuciyata, dalilin wannan rahama za ka haɗa al'amurana, wa talummu biha sha'fi, kuma za ka tattaro al'amurana da suka warwatse. Saboda za ka ga al'amarin mutum yakan wargaje, ko kasuwanci ka kawo jari, jarin ya lalace, duk wani abu da ka sa a gaba sai ka ga babu alkhairi. Wanda shi ake cewa warwatsewan al'amura. To sai zama kana cewa Allah, ina roƙonka wata rahama da za ka tattaro al'amurana da suka warwatse. Idan aka ce sha'afi, shine abin da ya rarrabu, ya warwatse. Idan aka ce talummu, wato tajma'u ma tafarraqa min amri, ina roƙonka wata rahama wanda za ka tattaro al'amurana da suka wargaje. Ana iya samun cewa mutum da can al'amuransa suna tafiya daidai, daga baya sai abubuwa su riƙa lalacewa. Wannan hikimar Allah ne, hikimar Allah ne, kuma yana da ƙaddaran Allah. Saboda haka wannan addu'ar tana taimakawa ga irin wanda ya samu wannan hali. To sai annabi ya ce wa tuslihu biha ga'ibi, Kuma ka shirya wato al'amari na wanda ya faku, ka shirya min al'amari na wanda ya faku. Wanda ya faku shine abin da mutane ba sa gani, saboda shi ɗan adam dama abubuwansa guda biyu ne: akwai wanda mutane suna gani, akwai al'amuranka waɗanda mutane ba su gani, wanda kawai ya sani shine Allah. To shine kake cewa Allah ka shirya min abin da ya ɓuya, ka shirya min, don ba kowa ne ya kasance al'amuransa a ɓoye suke shirye ba. Wani za ka samu a gaban mutane ne ke nuna tsoron Allah, amma a ɓoye ba ƙaramin fasiki ba ne. To sai ya zama kai kana roƙon Allah, tunda Allah subhanahu wa ta'ala yakan rufe asirin bawa, mutane na ganin na ƙwarai ne, alhali kuma a ɓoye ba na ƙwarai ba ne. To sai zama kana roƙon Allah, Allah ka gyara min wannan abin da ka ɓoye, ka gyara min shi, kada ma asiri na ya tonu, wato ka sa in iya samun shiriya duk da cewar a ɓoye ina laifuka. Wannan shine tuslihu biha ga'ibi. Ga'ibi shine abin da ya faku gare ni. Wa tarfa'u biha shahidi, kuma ka ƙara ɗaukaka al'amarina da ya bayyana, ka ƙara ɗaukaka al'amarina da ya bayyana da wannan rahamar. Wato wata rahama ce kake roƙon Allah, wannan rahamar ta dalilinta Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka al'amuranka waɗanda suka bayyana ga mutane. Dan a gaban mutane, a idanun mutane kai mutumin ƙwarai ne. To wannan kana roƙon Allah ya tabbatar da shi, ya ƙara tabbatar maka, ka ƙara samun karɓuwa ga mutane, ka ƙara samun shaida na ƙwarai. Abin da yake bayan wanda ya ɓuya, kana roƙon Allah ya gyara maka shi. Su kaga addu'a tana da albarka ƙwarai. Sai ya ce wa tuzakki biha amali, kuma ina roƙonka wannan rahama ka tsarkake min aiki na da ita. Wa tulhimuni biha rushdi, kuma ka zaburar da ni, shine tulhimuni, asali ilhama shine zaburarwa. Tulhimuni wato bi ma'ana tab'asuni alal fi'li, Allah ka zaburar da ni ta dalilin wannan rahama, biha rushdi, ya kasance na riƙi shiriyata. Saboda wani zaka samu kullum ci baya yake a addini, to kai sai kana cewa Allah ina roƙonka wata rahama wanda zaka zaburar da shiriya na da ita wannan rahama ɗin, wato ka zaburar min da shiriya ya zama to kullum daɗa ƙaruwa nake ta sashin addini ba raguwa ba. So wannan ya nuna addu'ar tana da falala ƙwarai. Sai ya ce wa taruddu biha ulfati, kuma ka dawo min da abin da aka sanni da shi. Taruddu biha ulfati shine abin da ka saba da shi, ma kuntu alufuhu, abin da na saba yinsa, abin da da na saba yinsa daga baya na kasa. Domin wani zaka samu a farkon al'amuransa yana ƙoƙarin ibada, amma daga baya kuma abin ya faskara, ko ya ƙoƙarin yayi ba zai iya ba. To shine kake cewa Allah ka dawo min da wannan abin da na saba da shi, wanda mutane suka saba gani na, ina misali an san ni da ƙoƙarin haddan alƙur'ani, ko an san ni da ƙoƙarin tsayawa in yi nafila, ko an san ni da ƙoƙarin sadaka. Shi wannan shine ake nufi da ulfati. Kalmar ulfati tana nufin ma kuntu alafuhu, abin da na saba da shi, abin da na saba da shi da na alkhairi, ina roƙonka Allah ka dawo min da shi. Wa ta'simuni biha min kulli su'in, kuma ka tsare ni ta dalilin wannan rahama daga kowace cuta. To nan kuma kana neman garkuwa, kana neman kariyar Allah game da cututtuka ko zalunci ko wani abu da zai iya samun ka a rayuwarka. Ta'asimuni biha, ka tsare ni ta dalilin wannan rahama, min kulli su'in, daga kowace cuta. Allahumma ya Allah, inni as'aluka al-fawza indal qada'i. Ya Allah, ina roƙonka in samu babban rabo, wato in samu tsira a lokacin da za a yi hisabi. Shi yake nufi da indal qada'i, lokacin hukunci, domin za a yi hukunci a tsakanin bayi a ranar tashin kiyama. To ba kowa zai tsira ba, Allah ka samu na cikin masu tsira. Sai zama a ƙarshen addu'an kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, idan an tashi za a yi hisabi a ranar tashin kiyama, Allah ya sa kana cikin waɗanda za su tsira. Shine alfauzu. Alfauzu shine mutum ya samu babban rabo. Babban rabo shi ake nufi da alfauzu.
Wa nuzulu shuhada'i, ka bani masaukai na shahidai, masaukai na shahidai a ranar tashin kiyama. Wa Aisha su'ada, ka bani rayuwa na waɗanda wato suka tsira, ka bani rayuwa na waɗanda suka tsira a nan duniya. Rayuwarka ta duniya ya zama rayuwa ce ta 'yan aljanna, waɗanda dama ba su da wani aibun da zai iya raba su da samun tsira a ranar tashin kiyama. Wan nasra alal a'da'i, kuma ina roƙonka ka bani nasara akan maƙiyana. Kaga duk wannan addu'o'i ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, amma hadisin gaba ɗayansa bai inganta ba. Yana da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 3417. Illa dai addu'ar tana da kyau, wato isnadin hadisi ne bai inganta ba, amma ma'anar addu'an ma'ana ce wanda ta dace da abin da ya zo a shari'a, babu wani abin da ya saba. Saboda haka yasa ita wannan addu'a zaka ga mutane da yawa, manyan malamai suna amfani da ita, saboda addu'ar lafazinta ba shi da mushkila, duk da cewar asali danganta shi ga Annabi kuskure ne. Saboda me? Saboda hadisin bai inganta ba. Yana Sunan Tirmizi, shine hadisin 3417. To shi Alqadi Iyad ya ce in ka dubi wannan addu'ar ma kanta zaka ga fasahar manzon Allah. Babu shakka wannan addu'a ce da aka tsara ta da ilimi, ko da kuwa ba Annabi ba ne ya tsara. To da yake malaman farko masana ne, in ma wani ne addu'an aka yi kuskure aka danganta shi ga manzon Allah, ba shakka tsarin addu'an ya zo da fasaha ƙwarai kuwa. Mu ci gaba. Ya ce ila ma rawatul kafatu anil kafati, har dai wato in ka dubi abubuwan da hadisai waɗanda mutane suka ruwaito daga wasu mutane. In aka ce alkafatu ana nufin annasu, ana nufin annasu jam'un minan nas, wanda shine alkafa anil kafa. Wato inda zaka tattaro wasu addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma wannan kadai ba, in ji Alqadi Iyad, da zaka tattaro wasu addu'o'in waɗanda aka samu waɗannan sahabbai sun rawaito daga waɗannan sahabbai, to zaka gani kuma ba wai addu'a kadai ba, min maqamatihi, abin da ya danganci tsayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya tsaya ya gabatar da wani jawabi, wa muhabaratihi, da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wata lakca, wa khutabihi, ko huduba ta juma'a ko ta idi, wa adiyatihi, ka dubi addu'o'in Annabi Muhammad, wa mukhatabatihi, da hudubobi da ya gabatar, wato zance da yayi, wa uhudihi, da alƙawura da Annabi yayi aka rubuta, mimma la khilafa annahu nazala min zalika martabatu la yuqasu biha ghayruhu. Babu ko shakka, ya ce in dai waɗannan maganganu sun tabbata daga manzon Allah, to zaka samu sun kai martaban da ba a iya kwatanta wata magana da su. Misali, inda aka ce maka ga hudubar manzon Allah, to ka ɗauki wannan huduba, ka ɗauko hudubar duk wani ɗan adam, wallahi in ka kara za ka gane ba za masu haɗu ba. Shi ne abin da Alƙadi Iyad ke faɗa. Duk inda aka ce maka Annabi ya yi wata magana, ka ɗauki wannan maganar, za ka ga tana martabar da la yuqasu biha gairu, ba a kwatanta wata magana da ita wannan, saboda fasahar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa haza fiha sabaqan, za ka ga cewar wannan maganar ta samu tserewa, ta samu tserewa, shine haza fiha sabaqan, ta samu tserewa, la yaqdiru qadruhu, la yuqdaru qadruhu, ba a iya kimanta yawan wato ita darajar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai iya ce maka ga ainihin darajar maganar manzon Allah har da za a kwatanta da na wani ɗan adam. Wato yana nufin maganar manzon Allah ta ɗara ta kowa. Wa qad jumi'at, ya ce to kuma malamai sun yi ƙoƙari sun tattaro min zalika, sun tattaro min kalimatihi. Malamai sun yi ƙoƙarin tattaro maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalmomin Annabi, kamar misali addu'o'in Annabi, lakcocin Annabi, Ko a huɗuba da ya yi ta sallah, ko abin da ya shafi jawabi da annabi ya yi, duk za ka samu malamai sun tattaro an rubuta littafi. Allati lam yusbaq ilaiha, wanda babu wanda ya taba ya fara faɗin irin wannan magana kafin manzon Allah. Wato da yawa akwai karin magana wanda Annabi Muhammad shine ya fara yin su. Annabi shi ya fara wannan karin magana. Ba kafin zuwan manzon Allah ba a taɓa samun magana haka ba, amma da annabi ya zo shi ya fara wannan karin magana. To kuma karin maganar annabi ba ɗaya ba ce, za ka samu da yawa. Saboda haka wasu malamai sun rubuta littafai a kai. Shi ne yake nufi da cewa lam yusbaq ilaiha, ba a riga annabi fa irin wannan karin maganan ba, wala qadara ahadun an yufraga fi qalibihi alaiha. Sannan babu wanda ya samu iyawa wanda zai iya canza wannan maganar. Idan aka ce qalibihi ana nufin badali, madadin wannan maganar, ya iya ƙara wani abu wanda zai iya sa maganar ta manzon Allah ta zama wato ita ce a ƙasa, maganar wani ta fita annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ko da annabi zai faɗi magana, in ka ga wani malami zo ya sharhi, sharhin ba zai taɓa kai darajar maganar manzon Allah ba. Abin da yake nufi kenan. Da yanzu kaga hadisi muke karantawa, idan aka karanta hadisi, idan aka zo sharhin hadisin, sai ka ji bayanin da ake gabatarwa na sharhi bai kai darajar maganar asali kalmar da ta zo a hadisin ba. To saboda haka nan zai ba mu misali. Ai ya ce an samu karin magana daga bakin manzon Allah, karin maganar da babu wanda ya riga manzon Allah, annabi shi ya fara yin ta. To sai ce ka kaulihi, kamar misali cewar annabi sallallahu alaihi wasallam, hamiyal watisu, hamiyal watisu, murhu yayi zafi. Wannan kalma da annabi ya faɗa, kaga kalma ce guda biyu, hamiyal watisu, ko da yake ya kawo kalmar taƙaice, amma hadisi ne mai tsawo. Wato hadisin yana Sahihu Muslim, yana babun fi gazwatu Hunain. Wannan ya faru yaushe ne annabi ya faɗi wannan magana? An tafi yaƙin Hunain, wanda ya zo cikin littafin hadisi da yawa, amma dai wannan kalmar da ya kawo riwaya ce ta al-Imam Muslim, shine hadisi na 1775, yana ƙarƙashin bayanin da al-Imam Muslim yayi game da yaƙin Hunain da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Hunain ya kasance ne a ranar 13 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 8 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu fathu Makka. Makka ta zama birnin musulmi. To daga nan aka samu wasu ƙabilu guda biyu, Hawazin da Thaqif, mutanen Ta'if, waɗanda su ba su yadda su kasance a ƙarƙashin musulunci ba, kuma suka shirya sojoji da nufin za su yaƙi manzon Allah. Gangamin da suka yi ma Larabawa ba su taɓa gangami irinsa ba, don wannan shine yaƙi na ƙarshe. Saboda haka sun fito da matansu da yaransu da kai har dukiyarsu. Za a tafi yaƙi ne, amma mutum ya kora raƙumansa, ya kora shanu, ya kora awakai, har da kaji. Saboda haka aje in an mutu ne ma shikenan, ba za a dawo ba, saboda tsabar ƙin musulunci. To da labari ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya je tunkare su. To wannan tafiya da aka yi daga Makka, sai ya zama sojojin musulmai akwai ma kafirai a cikinsu. Akwai mutanen Makka waɗanda tunda sun riga sun ba da kai ga musulunci, ko da dai ba su karɓi addinin musuluncin ba, amma suna kwaɗayin samun ganima, kuma shi annabi bai hana su ba. Saboda haka aka tafi yaƙin Hunain, ya zama akwai waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, sannan akwai waɗanda sun taho ne saboda su samu ganima amma kafirai ne. To shine Abbas, baffan Annabi Muhammad, shine wanda ya ba da labarin nan. Abbas shi ya ba da labari, ya ce shahidtu ma'a Rasulillah yawma Hunain, ranar da aka tafi yaƙin Hunain ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce falazimtu ana wa Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib Rasulallah, da ni da Abu Sufyan, ba Abu Sufyan shugaba na mutanen Makka ba, akwai ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban annabi da ake kira Al-Haris bin Abdul Muttalib.
Alharisu bin Abdul Muttalib shine babba daga cikin yaran Abdul Muttalib, kakan manzon Allah, wato babba daga cikin baffannin annabi ana kiransa Alharis. To yana da ɗa, wannan ɗan ake kiransa Abu Sufyan, sai zama to musulmi ne. Har ma ana cewa idan ana neman mutanen da suke kama da manzon Allah, to inda za ka ga Abu Sufyan ɗin nan, babu shakka ya fi kusa ta kamanni da annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Abbas ya ce da ni da Abu Sufyan ɗin nan, kaga kenan duk yan uwa ne. Shi Abbas babban annabi ne, amma Abu Sufyan ɗan babban annabi ne. Ya ce sai muka lizimci manzon Allah, falam nufariku, ba ma rabuwa da shi. Wa Rasulullah, shi kuma annabi fa da aka tafi yaƙin, wani abin mamaki, ala bagla, annabi sai tafi wannan yaƙin akan alfadari, ba fa doki ba, ba raƙumi ba, annabi akan alfadari yake. Lahu bayda'a, wani farin alfadari wanda Abbas ya ce ahdaha lahu Farwatu binu Nufafa al-Khuzami. Akwai wani sarki wanda ya annabi kyautar wannan alfadari, wani sarki ne ba shi. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari. Ana cewa sarkin Aila, sunansa Yahnatu bin Ru'ba, wanda shine ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alfadari. Wala yu'rafu lahu bagla siwaha. Dama annabi yana da alfadari guda ɗaya ne, kuma wannan shine kadai alfadarin manzon Allah. Babu wani alfadari da manzon Allah yake da shi. Wa hiya allati yuqalu laha, saboda haka ita idan kana karanta hadisi a ce alfadarin annabi yana da suna, ba shakka haka ne, sunan shi Duldul, haka ake kira wannan alfadarin. To in ka dubi sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, abin da al-Imam Nawawi ya ce, wanda yana juz'i na 12 shafin 455, malamai suka ce to yanzu za a tafi yaƙi, ga yaƙin nan ƙazami, saboda Larabawa ba su taɓa gangami su haɗa kai da makami yadda za a yaƙi manzon Allah kamar wannan yaƙin ba. Sai kuma ga annabi ya tafi yaƙin akan alfadari. Me yake karantar da mu? Malamai suka ce rukubuhul bagla fi mawtinil harbi wa inda ishtidadin nas, lokacin da al'amari zai tsananta a tafi yaƙi, sai manzon Allah ya hau alfadari. Sai malamai suka gane huwan nihaya fi shaja'ati was sabati. Idan ana magana jarumtaka, to jarumtaka ta ƙare ga manzon Allah. Idan ana magana rashin tsoro, to wannan rashin tsoro ya ƙare ga manzon Allah. Saboda a ce maka za a tafi yaƙi, mutane na tafiya yaƙi akan raƙumi, akan dawakai lafiyayyu, sai ka hau alfadari ka tafi, kaga ya gwada maka baka tsoro. Don haka ko da binka aka yi alfadari, gudunsa ai bai kai na doki ba. Wali annahu aidan yakunu mu'tamidan yarji'u almuslimuna ilai. Kuma abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau alfadari, saboda tafiyar an yi ta da masu rauni da yawa. Saboda haka kuma akwai mutanen ba su ma da dabbobi. Kaga idan al'amari ya rikice, idan annabi yana kan doki ya gudu, to jama'a da yawa za su halaka. To sai manzon Allah ya zama shi akan alfadari yake. Don haka ko da al'amari zai rikice, kai ba kama da abin hawa, za ka iya zuwa ka samu mafaka a jikin manzon Allah. Kaga kenan shi yasa bai tafi da doki ko kuma da raƙumi ba. To wannan yake yana daga cikin misalai waɗanda suke nuna maka jarumtakar manzon Allah. Wa yatma'innu qulubuhum bihi wa bi makanatihi wa inna ma fa'ala hadha amdan. Saboda haka malamai suka gane da gangan annabi ya hau alfadari ya tafi wannan yaki, ba wai bai sani ba ne. Wa illa faqad kana lahu afrasun ma'rufa. Al-imam an-Nawawi ya ce malamai suka ce ai an sani manzon Allah yana da dawakai, yana da dawakai da yawa, kuma abu ne sananne. Wa mimma zakarahu fi hadha al-hadith min shaja'ati, wanda yana daga abin da ya nuna jarumtakar manzon Allah, wanda shine hikimar hawan alfadarin, wanda shi yake nuna maka annabi yakan san me zai faru a gaba idan Allah ya sanar da shi. Allah ya sanar da annabi abin da zai iya faruwa a ƙarshen yaƙin. Taqaddumuhu yarkubu baglatahu ila jam'il mushrikin. Abin da ya faru shine kamar yadda Abbas ya faɗa, lokacin da aka haɗu da Kafirai, ga kafirai sun zo, ga musulmai sun zo, an haɗu, sai musulmai suka ruga a guje, sai aka juya. Saboda me? Cikin musulma akwai masu rauni, akwai makafirai, suka dinga gudu. Sai ya zamanto shi manzon Allah yana kan alfadarin nasa, bai ma juya ba, bai gudu ba. Wa qad farra nasu an, mutane sun tarwatse sun gudu. Akwai riwaya da ta zo annahu nazala ila al-ardi hina gashau. Saboda haka lokacin da kafirai suka tunkaro, ana ta koran musulmai, musulmai na gudu, suna gudu, ana zuwa ana wuce manzon Allah. Shi kuma manzon Allah ya tunkari kafiran shi kadai, yana kan alfadarin. Wanda Abbas shi yake ba da labari. Abbas ya ce a lokacin da falammal taqal muslimuna wal kuffar, lokacin da yaƙi ya hautsu ne tsakanin musulmai da kafirai, wallal muslimina mudbirin, sai musulmai suka juya baya suna gudu. Fatafiqa rasulullah, shi ko manzon Allah a daidai lokacin ne ma ya zaburi wannan alfadarin, yana zaburansa, yana zaburansa, alfadarin yana gudu ta ina? Ƙibalal kufari. Abbas ya ce musulmai na gudu baya, manzon Allah kuma yana zaburan alfadari ya tunkari kafirai shi kadai. To sai ya ce wa ana, to dama mu biyu ne, ni kuma da na ga annabi ya tunkari kafirai yana zabura, ni kuma sai ya zama wa ana akidun bi lijami baglati rasulillah, dama ina riƙe da linzamin alfadarin manzon Allah, yana riƙe da linzami. Da ya ga annabi ya tunkara, a kuffuha, sai ina ƙoƙarin jan alfadarin kar ya tafi inda kafiran suke. Ya ce a kuffuha iradatan Allah Allah tusri, ina ƙoƙarin tsare wannan alfadarin kada ta yi sauri ta inda za ta wuce ni, bare ma ta isa ga kafirai ɗin. Shi kuma Abu Sufyan ɗan babban annabi, akhidhun bi rikabi rasulillah, da yake yana riƙe da sirdin da annabi yake zaune da shi, sai yana fisgan sirdin. Shi babban annabi yana jan linzami, dan babban annabi kuma yana jan siddin. Wato suna ƙoƙarin hana manzon Allah ya tafi ya tunkari kafirai. Manzon Allah sai ya juya ya ce ma Abbas, ya Abbas, nadi ashabas Samura, ka ɗaga murya ka kira sahabbai na waɗanda suka yi min mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar magariya, wanda shi ake nufi da bai'atu Ridwan. Annabi ya gaya masa haka. Saboda haka sai ya ɗaga murya. Faƙala, sai ya ce, don an ce mutum ne mai babban murya. In ka dubi sharhun Nawawi ala sahihi Muslim, akwai riwaya da aka samu ake cewa idan Abbas ya hau kan dutsen Sal'i, idan ya kwala kira, to akan ji muryansa tazaran mil 8, tazaran mil 8, saboda baiwar da Allah ya shi. To ai annabi ya sani, saboda haka yasa manzon Allah ya ce, Abbas, kira min waɗanda suka yi mubaya'a ta Ridwan. Fa qultu, sai na ce bi a'la sauti, aina ashabas samara, aina ashabus Samura, ina sahabbai da suka yi mubaya'a ga manzon Allah ƙarƙashin magariya? Wallahi yana faɗa sau ɗaya, muryar Allah ya kai ta kunnuwan sahabban manzon Allah. Ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, laka anna atafatahum hina sami'u sauti atafatal baqari ala auladiha. Yanda ka san saniya ta gudu sai ta ji kukan ɗa, ko uwa yar ta gudu ta ji kukar uwa, zaka ga sun juyo. Ya ce wallahi haka nan sai gaba ɗaya sahaban annabi gaba ɗaya suke cewa ya labbaika, ya labbaika, amsa kiranka, amsa kiranka. To amma kafin nan manzo Allah sai ya sauka daga kan alfadarin ya tunkari kafirai. Lokacin da annabi ya tunkari kafiran, su kafiran suna zuwa, sai manzo Allah yana ce musu ma, ana rasulullah, ni ne manzon Allah ɗin. Kaga kenan in ba baka sani ba to gani, saboda ba mamaki da yake kafiran wani bai taɓa ganin manzon Allah ba. Sai zama annabi yana faɗa musu yana cewa ai ni ne manzon Allah. Wanda kuma bai san manzon Allah ba sai ce ana Ibnu Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Kaga yana gaya ma kafirai kar ku tafi nema na wani gu, gani nan. Saboda ka kafiran sun tunkaro. A lokacin da suka tunkaro shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya sunkuya, in ji Abbas, hadisin yana da tsawo, yana Sahih Muslim. Thumma akhadha Rasulullahi hasayatin, manzon Allah da ya sunkuya ya ɗebi tsakuwa, farama bihinna wujuhal kuffari, sai ya watsa ma fuskokin kafirai. Manzon Allah ya ce in hazamu wa rabbi Muhammadin. Manzon Allah ya ce ku tarwatse, na rantse da mahaliccin Muhammadu. Kaga ba wai annabi yana roƙon Allah ba ne, manzon Allah rantsuwa yayi da Allah sai sun tarwatse. Ka san ba ma annabin Allah ba, akwai waliyin Allah wanda rantsuwa zai ma Allah kuma Allah ya tabbatar, ba ma addu'a zai ba. Saboda haka a wannan gaba manzon Allah ba addu'a yayi ba, ya ce ku tarwatse, na rantse da mahaliccin Muhammadu. Shine Abbas ya ce ni ina kallon ikon Allah. Wannan riwaya guda kenan. Akwai riwaya ta biyu wanda duk suna Sahihu Muslim fi nafsil bab, akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qabada qabdatun min turabin min al-ardi. Lokacin da manzon Allah ya sunkuya ya ɗebi turbaya ne damki ɗaya kurum. Riwaya ta farko ta nuna tsakuwa ne, riwaya ta biyu ta nuna turbaya ne. Sun mastaqbala biha wujuhahum, manzo Allah da ya dubi in nahiyar da kafirai suke zuwa, faqala sai ya ce shahatil wujuh, fuskoki sun yi muni. To wannan kalma da annabi ya faɗa shine Abbas ya ce fama khalaqallahu minhum insanan, babu mutum ɗaya cikin dubun dubatan kafiran nan illa mala'a ainihi turaban, face sai da Allah ya ɗebi wannan turbaya ya zuba a cikin idanunsa. Duk yawan kafiran nan sai da Allah ya ɗebi wannan turbaya ya zuba a cikin idanunsa. Wa hadha, wanda wannan shine Ibnu al-Imam Nawawi yake cewa mu'jiza ce, mu'jiza ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ɗebi turbaya ya watsa, sai Allah ya ɗauki wannan turbaya ya isar da shi idanun kafirai, sai ga kafirai sun juya gaba ɗayansu suna gudu. Shi yasa ake cewa ba a taɓa samun jarumi kamar manzon Allah ba. Abbas ya ce lokacin da kafirai suka juya baya, fasahabtu anzur, ni kawai sai kallo nake, kaga ba maganar yaƙi. Fa'izal qitalu ala hay'atihi fi ma uri fi ma ara, ya ce wallahi ma huwa illa an ramahum bi hasayatihi. Lokacin da annabi ya ɗebi tsakuwa ya watsa, fa ma ziltu ara haddahum kalila. Daga lokacin duk gayyan kafiran nan sai ga al'amarin su rauni yake, wato sai tarwatsewa suke, sai zubewa suke, sai juyawa suke, ana gudu. Wa amruhum, yana cewa amrahum mudbiran hatta hazamahumullah, har dai Allah ya tarwatsa su gaba ɗaya. Ya ce wa ka'anni anzuru ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ina kallon manzon Allah yarkudu khalfahum. Tunda sahabbai suka juya, manzon Allah shi fuskantan kafirai yake, sai ga annabi ya sake hawa alfadarin yana bin bayan kafiran, kafiran na gudu. Kafin nan kuma sahabbai sun riga sun dawo. Saboda haka sai Allah ya juya nasara ta koma ga musulmai, wanda shine abin da Allah ya ba da labarinsa a cikin Alkur'ani. To babu shakka wannan kalma a ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta. Shine Abbas yake cewa lokacin da musulmai suka ƙaraso, da sahabban annabi suka ƙaraso daidai inda manzon Allah yake, aka wuce annabi aka isa inda kafirai suke. Lokacin nan kafiran suka juyo aka kama sara, shine sai manzon Allah ya ɗaga kansa da ya kalle su sai ya ce haza hina hamiyal watisu. Kaji karin maganar a ranar annabi ya faɗa. Annabi ya ce haza hina hamiyal watisu. Sai manzon Allah ya ce to yanzu ne murhu yayi zafi, yanzu ne murhu yayi zafi, wato yanzu ne yaƙi za a gwabza, tunda sahabban manzon Allah sun samu nutsuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan karin maganan kamar da Alqadi Iyad ya faɗa, haka zaka gani a Sharh Nawawi ala Sahih Muslim. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa, ya ce wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, huwa darbu fil harbi, wato annabi ya faɗe shi ne saboda sara da musulmai ke wa kafirai, baya ga cewar musulman sun juya sun gudu, yanzu Allah ya saukar da nutsuwa gare su. Saboda haka sai malaman suna suka ce hadhihi lafzatu min fasihil kalam wa badi'ihi. Wannan magana tana cikin kalmomi masu fasaha, tana cikin kalmomi masu balaga, allazi lam yusma, Ba a taɓa jin ɗan adam ya faɗi wannan kalma min ahadin qablan nabi, kafin Annabi Muhammad ba a taɓa jin wanda ya faɗi wannan kalmar ba. Kaga kenan Annabi shine mutum na farko wanda ya faɗi wannan karin magana. Shi yasa Alqadi ya ba mu misali da shi. Wato ana samu karin magana, ana samu wasu maganganu waɗanda kafin bayyanar manzon Allah ba a san su ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wannan kalmar tana daga cikin su. Dole haka za mu dakata, sai kuma wani sati mu karasa insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wanda ya rubuta tambaya game da mafi ƙarancin sadaki, ya ba da 50,000, ba a ɗaura auren ba, yanzu darajar sadaki ta hau sama, sai ce akwai buƙatar sai an cika. To babu shakka akwai saɓanin fahimta game da al'amari na sadaki. Malaman farko sun samu saɓanin fahimta, amma dai abin da ya fi inganci, fahimta mafi inganci shine shi sadaki ba shi da mafi ƙaranci kuma ba shi da mafi yawa. Sharaɗinsa mace ta yarda da abin da aka bata. Saboda haka ko da za a ce ya ba da 10,000, idan matar ta amince, auren ya inganta a sunnar Manzon Allah. Ba ma 10,000 ba, ko da 1,000 ne ko 5,000, ba dai ta yarda ba, magana ta ƙare. Haka kuma ta sama ba yi da mafi yawa. Saboda haka ana iya ba da sadaki miliyan 1000, miliyan 100, biliyan. Sadaki ba shi da iyaka ta sama, ba shi da iyaka ta ƙasa. Iyakar abin da manzon Allah ya faɗa, albarkan aure a samu sassauci wajen sadaki. To wannan zaka gani a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, muhawarar malamai da kuma dalilai da suka sa ake cewa wannan ita ce fahimta mafi inganci, yana mujallal na 5 shafin 161. Haka nan Fatawar Lajna, mujallal na 19 shafi na 89. Ba lallai ba ne a nace akan cewa sadaki sai ya kai wata kima. Abin da ya inganta a sunnar Manzon Allah shine a samu yarda a tsakanin mace da miji. Shari'a ta ba da damar mata ce na yafe sadaki din, wannan ba laifi domin hakkinta ne. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.